Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wace ce wacce za ta shiga aljanna? Sai manzon Allah ya ce, ma ana alaihi wa ashabi, su ne mutanen da suka kasance akan abin da na kasance a kai da kuma sahabbaina. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi. Wannan shine manhaji na salafus salih, wannan shine manhaji na magabata, shine abin da suka yi rayuwa a kai, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa a kai. Dukkan wanda suke so su bi su da kyautatawa, to dole ne sai sun yi koyi da wannan manhajin. Babu makawa, dole ne musulmi ya kiyaye wannan, ya yi aiki da wannan, domin shine hanya na tsira, shine hanya na tsira daga wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce, kulluhum fin nari illa milla wahida wa hiya alfirqatun najiya. Ita ce wannan tawaga din wacce za ta samu dacewa. Allah ka sanya mu daga ciki. Su ne Ahlus sunna wal jama'a. Wannan ita ce milla wacce idan mutane suka yi saɓani a ƙarshen zamani, ita ce mazhaba wacce idan mutane suka yi saɓani a ƙarshen zamani, ita ce take komawa zuwa ga ainihi wato sunna da kuma fahimta na magabatan farko. Wannan ita ce manhaji, ita ce hanya wacce idan mutane suka yi saɓani, ainihi wato hanyoyi suka yawaita, ƙungiyoyi suka yawaita, suna komawa zuwa ga wannan manhajin, suna yin riko zuwa ga wannan manhajin, suna yin haƙuri akan cutan da za su haɗu da ita akan wannan hanyar har su haɗu da Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabai wa'azi a ƙarshen rayuwarsa, wa'azi wacce ta yi tasiri a cikin jikinsu, wanda wa'azi wacce ta sanya zukata, ainihi wato idanu suka zubar da hawaye, zukata suka girgiza. Sahabbai suka ce wannan wa'azi ce wacce ta yi kama da wa'azi ta bankwana. Suka tambayi manzon Allah, suka ce, menene za ka yi mana wasiya, sallallahu alaihi wasallam? Sai manzon Allah ya ce musu, ina yi muku wasiya da jin tsoron Allah da kuma ji da kuma biyayya ga shugabanni, ko da kuwa an sanya muku, an shugabantar muku da bawa wanda yake baƙin fata. Manzon Allah ya ce dole a ji kuma a yi masa biyayya. Ya ce dukkan wanda ya yi rayuwa mai tsawo a ciki, dukkan wanda ya yi rayuwa mai tsawo a cikinku, to zai ga saɓani mai yawa. Amma manzon Allah ya ce, alaikum bi fa'alaikum bi sunnati, ina horon ku da bin sunnata da kuma sunna ta khalifofi na shiryayyu, ku yi riko da ita, ku yi riko da wannan sunnan da haƙoranku. Wannan ita ce wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai da kuma al'ummansa gabaki ɗaya, su kasance akan manhaji ta magabata, domin wa kasancewa akan manhaji na magabata shine hanya wanda yake na dacewa. Allah ka sanya mu daga ciki. Muna roƙon Allah ya datar da mu akan bin daidai da kuma aikata daidai. Wa sallallahu wasallim ala nabiyina Muhammad. Umu ila salah.